Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Turƙashi ta faru ta ƙare, faɗa ya zo ƙarshe, ta Bature game over. Masu saurare, Janar Christopher Musa dai, wato dai shugaban sojin ƙasar ta Najeriya na sama da ƙasa da na ruwa. Masu saurare, shi mai waɗannan fa ya saki sabon bidiyo na shi. Masu saurare, game da 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya da kuma dai wanda suke goya masu baya kamar su Bello Turji Kacalla da su Bello Matawalle da su Fafarawa da kuma dai su Alhaji Haji. Masu saurare, su gyara zama tare kuma da bi mu sannan hankali a ƙarshen wannan bidiyo namu don jin kalar zafafar wutan da ya yi, kuma da masu saurare yadda ce masu saurare tabbas fa sai sun kawo gawar Bello, sai sun kawo gawar Bello Turji Kacalla. Masu saurare, su gyara zama tsaf domin jin wannan labaran namu kyawawa daidai wannan lokaci. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shi ne fa kenan son ku na farko da shan kuma albarka da kuma subscribe da wannan mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu dai ga ci gaban rahotannin. Hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya wato dai Janar Christopher Musa, wato dai dodon ɗan ta'addan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, shi ma ya bidiyo a fusace tare da jan gargaɗi da kuma honan da kuma dai bayyana cewa tabbas fa sai sun kawo gawar Bello Turji Kacalla. Tabbas masu saurare, da alama fa ta tabbata cewa ƙarshen 'yan ta'adda zuwa ƙasar ta Najeriya, domin tabbas masu saurare, kaf 'yan Najeriya babu wanda yake wato da ya fa zargin Janar Christopher Musa da hannu a ta'addancin ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, an ce mugu dama bai da kama, don masu saurare in baka manta ba babu wanda zai bayyana cewa tabbas wato dai Bello Matawalle ɗan ƙaramin ƙasar ta Najeriya fa zai iya sa hannu a ta'addancin ƙasar ta Najeriya. Ashe masu saurare, wai dama su ne nan masu saurare ma babban wato dai jigon nan wato dai ta'addancin ƙasar ta Najeriya, don tabbas masu saurare ma a duka rahotanni masu bayyana cewa shi ne nan fa yake siya wa 'yan ta'adda kamar kan makamai da kuma dai babun tuku da kuma dai kan motoci hilos hilos. Tabbas masu saurare, abin nan ya yi wani babban barkwai masu saurare, amma kuma shi ma fa ya so fa shigo da son zuciya wato dai masu saurare, a yanzu fa shi ma ya fito ya ba fara zargin gwamnan nan na wato dai jihar nan ta Zamfara da shi ma dai irin harkar nan wato dai Dauda Lawan. Don masu saurare, ba ku manta ba fa na jikin hannunsu wato dai na hannun daman wato dai Bello Matawalle ya fito fili shi ma ya bayyana cewa tabbas masu saurare, wato dai wa'annan 'yan ta'adda suna fa shiga cikin gidan gwamnan house ɗin jihar nan ta Zamfara. Yayin da masu saurare ce tabbas fa ba a so ne a kama su, domin ya fito ya ce tabbas inda ce na sa kama su da tabbas masu saurare fa suna shiga cikin gidan na Government House. Tabbas masu saurare, kun kenan zargi fa riga ya tabbata cewa tabbas fa akwai sa hannun wato dai fa manya-manya daga cikin gwamnatin ƙasar ta Najeriya kamar da kan jihar Zamfara da kuma dai wato dai fa Katsina da kuma dai sauran jihohi. Wato masu saurare fa da karkarar ma kawo ƙarshen labaran namu, sai mu tara cikin labaran namu na jama'a domin kawo sauran labaran masu da mutan lafiya sai kuma cika ɗauke imani. Amin summa amin. Allah sa mu dace, Allah sa mu huta, man mutu, Allah sa can ya fi nan huta lafiya.